أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين. Yan uwa masu kallon mu da bibiyar wannan shiri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar yadda aka sani, a duk sati mukan kawo maku shirye-shiryenmu a wannan dare irin wannan na ranar Alhamis, wanda yake bayani kan hukunce-hukunce a addinin Musulunci, wanda kuma gaba ɗaya waɗannan hukunce-hukunce suna daidai da fatawa ta Sayyid Ayatollah Sayyid Ali Al-Khamenei, da kuma gwargwadon yadda zai iya yiwuwa a yi bayani a cikin ita wannan lokaci takaitacce da muke da shi. Kamar yadda aka sani, mai gabatar da shi shiri din shine dan uwa Abbas Ladan Magaji. Ya dan samu matsala, ni zan wakilce shi wurin gabatar da wannan shiri mai albarka. Kamar kullum, bakonmu da ke zuwa yana gabatar mana da wannan shiri mai albarka shine Hujjatul Islam wal Muslimin Ibrahim Abdullah. Allah shiga ta malam, sannuku da zuwa.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. Kamar yadda masu bibiya wannan shiri, satin da ya gabata mun yi maganganu, aksar sun kasance kan alwala ne. To a cikin wannan sati din ma insha Allah za mu dora daga inda aka samu tsayawa a satin da ya gabata, wato Alhamis din makon jiya kenan. Allah shiga gafarta malam, a satin da ya gabata mun yi maganganu kan alwala da rukunu da irin bambance-bambancen da ke cikin ita alwala din. To masu kallo za su so su ji ita alwala kala nawa muke da ita. Shin idan mutum ya ga dama sai ya yi duk kalar da yake so, wato ita alwala din, tunda muna da kaloli daban-daban. Shin idan mutum ya ga dama zai kala alwalar da yake so, koko a kowace kala akwai dalilin da ya sa a yi ita wannan kala ɗin ta alwala? Allah shiga malam, gare ku.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل وسلم على حبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا وأنيس نفوسنا أبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Kamar yadda mai gabatarwa ya bayani cewa mun yi nisa a cikin bayani dangane da alwala, kuma in ce mun fara zuwa ƙarshe-ƙarshen abubuwan da ya kamata mu ɗan taɓo a cikin wannan shiri namu na Ahkamul Islam don abin da ya shafi dangane da alwala.
To kamar yadda aka ji cewa ita alwala tana da kala-kala, tana da nau'o'i yadda ake yin ta.
Na'am.
Illa iyaka kada a ji mun ce kala-kala a yi tsammanin cewa a shi kenan wata alwala ce daban. Ka san makarantar Ahlul Baiti tana da wato daga ga abin da yake gaskiya an faɗa, sai kaga kuma ana ta ƙoƙarin a ce makarantar Ahlul Baiti tana faɗar wani abu daban.
Haka ne.
To ko da yaushe muna ƙoƙarin mu fito da bayanin ƙarara saboda kada a yi wata fahimta dangane da wacce ba ita ake nufi ba.
Gaskiya ne.
Abin da muke nufi shine cewa alwala, akwai alwala wacce take idan mutum yana lafiya ƙalau babu wata matsala. Akwai kuma alwala wacce ita kuma idan mutum yana da matsala.
Na'am.
Wato kaga kenan amsar tambaya ta biyu ta fito. Muna da nau'o'i na alwala. Nau'i guda biyu mutum hakan nan zai iya yin su. Nau'i ɗaya kuma a'a, sai idan da wata matsala ne, sai da dalili.
Wato sai da dalili.
Idan da wata matsala sai mutum ya zamanto cewa ya yi wannan alwala ɗin.
Gaskiya ne.
Wato kaga kenan a taƙaice muna da alwala kala uku. Kala biyu za ka iya yin su hakan nan idan ka ga dama.
Gaskiya ne.
Kala ɗaya kuma a'a, sai da matsala ake yi.
Na'am.
Waɗannan kala guda biyu waɗanda ake iya yin su duk sanda aka ga dama, ɗaya ta gabata, ita ce wacce muka yi bayanin.
Haka, satin da ya gabata.
Na'am, kuma mu ce kusan mako guda biyu muna nuni wacce mun ji gaslatani wa mashatan.
Na'am. Haka.
Wanki biyu ne da shafa guda biyu.
Da shafa. Na'am.
Mutum yana tashi, abin da yake wajibi shine zai wanke fuskarsa sau biyu, mun yi bayanin duk yadda ake wankin nan.
Haka. Na'am.
Sannan ya wanke hannunsa hagu da dama, sai ya shafi kai ya shafi ƙafa, duk mun yi bayani.
Haka.
Wannan ita ce ake cewa wannan alwala ɗin tartibi, alwudu'u tartibi.
Na'am.
Wannan alwala ɗin wanda ake yin sa a jere ke, wacce ake yin ta a jere kenan.
Na'am.
Wannan kashi na farko kenan. Tashin farko mutum lafiya ƙalau zai yi alwala sai ya yi irin wannan. In ya ga dama kuma akwai wani nau'i ɗin daban wanda ake ce masa alwudu'ul irtimasi.
Na'am.
Wato alwala ta nutsar da gaban alwala kenan.
Na'am.
In aka ce al'irtimas filma, wato mutum ya nutse a cikin ruwa. To wannan ba ana nufin mutum ya yi tsalle ya fanjama cikin ruwa ya fandan-fandan ya fito sai ya ce wato ya yi alwala ba.
Na'am. Na'am.
Abin da ake nufi shine maimakon ka ɗebi ruwa ka wanke fuskarka, maimakon ka ɗebi ruwa ka zuba a hannun dama, maimakon ka ɗebi ruwa ka zuba a hannun hagu, to za ka iya zuba ruwan a fuska da hannu ta wata hanya ɗin daban. Kaga ashe a taƙaice idan za mu ƙara fito da abin fili sai mu ga shi ma ashe kamar ma ba wani nau'i ne daban ba.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba? Wato hanyar da za ka bi ka zuba ruwa a gaban da ake zuba ruwa ɗin shine kaɗai ya bambanta. Wato kashi na farko da muka faɗa, za ka ɗebi ruwa ne sai ka zuba a fuska.
Haka.
Wannan shi kuma a'a, muƙaddara mutum ya ji ya samu wani tafki ko wani ƙaton guri da aka zuba ruwa.
Na'am. Na'am.
To in ya je, maimakon ya ɗebi ruwan ya zuba a fuskarsa, sai ya sa fuskar tasa sai ya zama cewa da fuskar tasa ya ainihin zubawa, ya zan ce, ya wani irin bayani ya kamata na yi ne?
Cikin tafkin.
Maimakon ya zuba ruwan a fuska, sai ya zama ya tsoma fuskarsa.
Zai tsoma fuskar shi.
Amma wajen tsoma wannan abu da muka faɗa, muka ce ta sama, muka ce ba za ka zo alwala ka ringa sama da ƙasa ko hagu da dama ko kuma ka cakuɗa yanda mutum yake so ba.
Haka. Haka.
Muka ce ta sama ake farawa.
Na'am. Na'am.
To shi ma wannan ɗin idan aka zo ba ta haɓa za a ya fito ruwan da fuska ba ko kuma ta hagu ko ta dama, a'a, mutum zai samu abin ta ainihin inda ya kamata a fara zuba ruwa, haka zai tafi ya goga sai ya ɗago.
Haka.
To idan ya haka sai ya cuccuɗa wajen. Wannan kenan. Ta ɓangaren hannu ma in ya zo ba zai saka hannun cikin ruwan ba, A'a, sai ya zo gurin da muka ce mun ce shi ma wanke hannu mun faɗa, ai ba ana zuba ruwa ta ƙasa ba ne ko ta gefe, ko kuma ba ana kai da kawowa ba ne a caccakuɗa a cuɗa.
Mm. Mm. Haka.
A'a, ta sama muka ce, ta daidai nan gwiwar hannu ake zubawa ana tafiya ƙasa.
Na'am. Mm.
To shi ma mutum in ya zo sai ya kiyaye, sai ya zamanto ya cewa ya samu gwiwar hannun nan ya dilmiya ta a cikin ruwa, ya ja hannunsa sama, zai nuna kenan wato ruwan daga nan ainihin gwiwar hannu ya taho kuma ya kwaranye zuwa ƙasa.
Haka. Mm. Haka.
Wannan kenan. Nan ma sai mutum ya cuccuɗa.
Mm.
Hannun hagu ma haka za a yi. In aka yi haka shi kenan sai a shafi kai, a shafi ƙafafuwa. Wannan kashi na biyu kenan.
Gaskiya.
Waccan ta farko da muka saba sunanta alwudu'ut tartibi, wato alwala wacce ake yin ta a jere.
Mm. Na'am.
Wannan kuma wacce muka faɗa yanzu, wacce maimakon a ɗebi ruwa a zuba sai a sa ruwa ɗin, a sa fuska a tsoma ta a cikin ruwa ɗin, wannan shi ake cewa alwudu'ul irtimasi, wato alwala ta dilmiya gaɓar da ake wankewa.
Mm. Haka. Mm. Alwala. Irtimasi. Na'am. Mm.
To wannan shine kashi biyu kenan wanda mutum yana da zaɓi, zai iya yin wancan, zai iya yin wannan.
Gaskiya ne. Na'am.
Ɗaya kashi na uku ɗin kuma wanda muka ce shi kuma sai da matsala ake yin sa, shine wanda ake cewa wudu'ul jabira, wato addu'ar, afwan, alwalar bandeji.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wato mutum ya samu wata larura, ya ji ciwo, ya zamanto cewa ko dai karaya ce ko kuma wani ciwo ya ji, ko kuma a'a, akwai bambanci tsakanin jurh da qurh.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Jurh wato misali wani abu ne ya ji wa mutum ciwo daga waje, shi kuma qurh daga cikin jikin mutum ne ciwo ya fito, sawa'un ƙurji ne ya fito ko kuma wani ciwo ne ya bayyana a jikin mutum.
Haka. Na'am, kamar ƙurji. Mm. Mm. Na'am.
To shi ma wannan idan ainihin wata gaba daga cikin gaban alwala sai ta samu ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda uku, ciwo daga waje ko daga ciki ya zo ya ji mutum ya samu miki a jikinsa, ko kuma karaya ce, to nan muna raba abin guda biyu.
Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
Wani lokacin ciwo ko ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda uku da muka faɗa yakan samu ne akan gaɓar da ake wanke ta, wani lokacin kuma yakan samu akan gaɓar da shafarta ake.
Haka. Mm. Mm.
Idan ya zamanto akwai ciwo ko karaya ko wani abu makamancin haka akan gaɓar da ake wankewa, ya zamanto cewa kuma an sa mata ainihin bandeji, to abin da za a yi shine in aka zo wankewa duk gurin, muƙaddara hannu rabin hannu ne aka sa masa bandeji, to ko kuma wani ɓangare daga hannu ko fuska aka sa wa bandeji, to a wannan mutum me ya waje bai yi, sai ya duba gurin da zai iya wankuwa wanda ba a sa bandejin ba.
Mm. Na'am. Mm. Gaskiya ne.
Na farko dai, shin zai yiwu a cire bandejin nan a wanke ko ba zai yiwu ba?
Gaskiya.
Muƙaddara ba zai yiwu ba, ko kuma zai yiwu amma idan an cire bandejin nan zai sa ciwon nan a fama shi, ko kuma zai ƙara zafin ciwo ɗin, ko kuma zai kawo jinkirin warkewar ciwo ɗin, to wannan ba buƙatar sai an cire shi.
Mm. Haka. Na'am.
Amma in za a iya cirewa salin alin a wanke a mayar, to wannan fa ni'ima, sai a cire sai a wanke.
Mm. Mm.
Amma idan ba zai yiwu a cire ɗin ba saboda zai ƙara raɗaɗi ne, ko kuma a'a zai sa ciwon ya jinkirin warkewa, ko kuma zai ƙara ciwon ne, to abin da za a yi a nan bai waje ba a cire ba, ba ma za a cire ɗin ba, sai a bashi.
Na'am. Haka. Na'am. Na'am.
Sai a samu guraren da babu bandejin a jiki, sai a yi menene, sai a wanke.
Na'am. Na'am.
Shi kuma wannan gurin da bandeji yake a kai sai a shafa da danshin ruwan hannu in mahalli ne na wankewa.
Mm. Mm. Wato in muhalli ne na wankewa, in kuma muhalli ne na shafa dai duk ga abin da za a yi.
Shi kuma na shafa, wannan mun faɗi mahallin wankewa kenan.
Na'am.
Shi kuma ɓangaren gurin da shafarsa ake, gurin da shi kuma ainihin shafarsa ake yi, kuma ba zai yi wa ainihin a cire wannan ainihin bandeji daga wajen ba, to ya ya kamata a yi?
Na'am.
Shi kuma a nan abin da ya kamata a yi shi ne, nan akwai ihtiyat.
Na'am.
Farkon karatun nan mun yi bayanin menene ihtiyat.
Sahi.
Ba laifi idan muka ƙara abin da ake nufi a nan shine mutum ya yi ihtiyaɗin ya aikata aikin da cewa tabbas Har ga Allah ya aikata abin da ake umartarsa ya aikata.
Gaskiya ne.
A nan me za a yi shine cewa ba zai yi ainihin a shafi a cire abin ba, bandejin ba. Na ɗaya kenan. Don haka kuma gurin shafarsa daman ake yi. Kuma ba zai yi, to tunda ba zai yi a cire wannan abin ba, sai ya zamanto cewa idan za a iya sa, idan gurin a buɗe yake, in za a iya sa wani ƙyalle a kai a shafa, sai a saka ƙyalle a kan gurin sai a shafa.
Na'am.
Idan kuma ba zai yiwu a saka ƙyalle ɗin ba ma a shafa, to abin dai da yake mutum a nan idan ya yi haka sai ya zamanto cewa ya haɗa da taimama.
Na'am. Na'am.
Wato ya yi alwalar ya shafa ɗin, in zai yiwu a ɗan sa ƙyalle ɗin a shafi gurin, to kuma sai ya zamanto cewa bayan haka sai kuma ya ƙara yin taimama.
Na'am.
Wato a nan ya cika, ya yi ihtiyat kenan. Duk abin da ya zamanto cewa shine karɓaɓɓe a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, to ya aikata kenan.
Na'am.
Don haka kun ga bambanci kenan tsakanin gurin wankewa da gurin shafa.
Na'am. Na'am.
Na'am. To a taƙaice kun ga wannan ita ce ainihin kashe-kashen alwala guda uku.
Haka.
Bayanan suna da yawa, amma na san nan gaba abin da ya shige wa masu kallo duhu akan ainihin abubuwan, ƙofa a buɗe take, ana iya aiko da tambaya, insha Allahu ta'ala sai ya zamanto cewa mun amsa.
Haka.
Sannan wani lokacin za ka ga cewa idan ya zamanto cewa akwai bandejin a kan guri, za ka ga bandejin wani lokacin kuma ba zai yiwu a cire ba, kuma ko jini ko ruwan ciwo ya jiƙa shi, ta yadda in an sa hannu najasa za a ɗauka.
Na'am. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To a nan sai aka ce idan zai yiwu ko da ainihin wani abu, wani ɗan ƙyalle a samu wanda yake nylon ne, wanda shi in an ɗora da ainihin jinin ko ruwan ciwo ba zai yiwu sama ba, to ko shi ne a ɗora a shafa
Na'am. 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 Bisa shi ƙyallen.
a kansa kenan, a ɗora shi a kansa a shafa.
Na'am.
Idan ba zai yiwu ba, to idan ba zai yiwu shi ne muka faɗa, idan ba zai yiwu ba ma a yi shafa kwata-kwata, to sai a yi taimama ɗin kamar yadda muka faɗa.
Na'am. Na'am.
Na'am.
To alhamdulillah. A gatu malam, za mu so mu ji mu tafi zuwa tambaya ta gaba.
Na'am.
Waɗanda kamar yadda tuna muna cikin bayani na alwala ɗin nan, kuma mun ji nau'in alwala kama guda uku da muke da ita.
Na'am.
To za mu so mu ji cewa shi dangane da kuma ita alwala ɗin, menene yake ɓata mana ita alwala ɗin yayin da muka yi ta?
Na'am.
Na'am.
To akwai abubuwa da dama wanda za su kai kimanin guda 7 zuwa 8 waɗanda ake ce musu nawaqidul wudu'i, abubuwan da suke warware alwala, ko kuma ake ce musu mubtilatul wudu'i, abubuwan da suke ɓata alwala.
Na'am. Na'am. Na'am.
Duk wanda aka faɗa yayi daidai.
Haka.
To da farko, in dai mutum ya yi alwala, matuƙar ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa ba su faru ba, to alwalarsa tana nan.
Na'am.
Wato da za mu ƙaddara ga wani mutum Allah ya masa baiwa, a tsawon rayuwarsa ɗaya daga waɗannan abubuwan ba su faru ba, to alwalarsa tana nan ko shekara 1000 ne.
Haka.
To amma dai bisa ɗabi'a wacce Allah ya halicci mutane a kanta, abu ne mawuyaci a samu mutum da irin wannan ainihin halitta ɗin.
Gaskiya ne.
Amma dai mu ɗauka cewa da a ce za a samu mutumin da ɗaya daga waɗannan abubuwan ba za su same shi ba, to in shekara 1000 zai a rayuwarsa, to alwalarsa tana nan. Waɗannan abubuwan da suke warware alwala ko kuma abubuwan da suke ɓata alwala, na farko shine akwai fitar bawali. Wato duk mutum da lokacin da mutum ya je yi alwala, sai kuma bayan ya alwala daga baya sai bawali ya kama shi ya je ya yi, to daga yayi da zarar bawalin nan ya fito, to alwala babu ita kuma.
Na'am. Na'am.
Na farko kenan. Na biyu shine ainihin bayan gida, gayaɗi.
Na'am.
Shi ma da zarar mutum ya yi gayaɗi, ya yi bayan gida, to alwala babu ita.
Ta lalace. Na'am.
Abu na uku kuma shine fitar hutu, yawa iska ainihin daga duburar mutum, wanda ajallakumullah da Hausa dai an san ainihin cikakken sunanta, ba sai na Ainihin bayyana ba.
Na'am. Iska. Na'am.
Iskar da take fita daga duburan mutum, wani lokacin akan sha wari idan to ala ayyi halin.
Na'am. Mm. Wato tusa dai a taƙaice. Na'am.
Na'am. To ainihin ita ɗin idan ta fita, to ya zama alwala kenan ta karye.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sannan abu na huɗu shine bacci. A nan malamai sukan yi bayani cewa wani lokacin wasu na cewa bacci wanda ainihin ya rinjayi, baccin da ya rinjayi ji da gani.
Na'am.
To amma wasu sukan taƙaice su ce kawai baccin da ya rinjayi ji.
Na'am. Ban da gani.
Yawwa, saboda ana ganin cewa ai idan mutum zai yi bacci, ƙarshen gaɓar da take bacci a jikin mutum shine kunne.
Mm. Gaskiya ne.
Za ga bacci ya kama mutum, idonsa yana rufewa, amma kuma kunne yana jin wasu abubuwa, ko ba haka ba?
Mm. Sarai ne. Mm. Na'am.
To yayin da ku kunne ya riga ya bacci, to an yi baccin fa kenan.
Na'am.
To shi isa wasu sukan taƙaita su ce kawai ai in dai baccin da ya sa mutum har baya jin abin da ake, to wannan bacci ɗin ya ainihin warware alwala, ya ɓata alwala.
Gaskiya ne. Mm. Na'am.
Da Hausa mukan ce ya karya alwala, ko ba haka ba ne?
Haka. Mm.
Na'am. To sannan abu na biyar, akwai kuma duk abin da zai zamanto cewa ya gusar da hankali.
Na'am.
Kamar abin da ya zamanto kamar mutum hauka, ajalla kumullah wala samihallah, hauka ya kama mutum.
Na'am.
Idan hauka ya samu mutum har hankalinsa ya gushe, daman hauka gushewar hankali kenan ko, to ba alwala kenan.
Gaskiya ne. Mm. Mm.
Ko kuma a'a, su ma mutum ya yi, ko dai wani abu ya sa mutum lokaci guda sai ya fita daga cikin hankalinsa, ko kuma ainihin dalilin da ya sa hankalin ya fita daga jikinsa ya je ya sha abin maye ne, to wannan ma babu alwala.
Ya fita daga hayyacin shi. Mm. Na'am. Haka.
Ɗaya daga cikin in dai hankali ya gushe, kowane dalili ne, sawa'un hauka ne, suma ne, maye ne aka yi, ko ma menene ya faru, matuƙar hankali ya gushe to babu alwala.
Gaskiya. Mm. Mm. Gaskiya ne.
Sannan abu na shida shine wato ainihin istihada, kamar da Hausa mukan ce jinin cuta.
Na'am. Na'am.
To amma abin da ake nufi dai da istihada ɗin shine jinin da yake ba ainihin jinin al'ada, wato yawwa jinin da yake ya fita ba za a iya ɗabbaƙa masa hukuncin jinin al'ada ba.
Mm. Wato jinin rashin lafiya. Na'am.
Wanda in Allah ya raya mu da rai da lafiya, za mu kawo ga ainihin wannan ɓangare ɗin na abin da ake nufi da wannan jini na istihada ɗin.
Mm. Mm. Shi wannan maƙɗa ɗin. Na'am. Na'am.
Sannan abu na ainihin bakwai shine akwai abin da ya shafi ainihin janaba.
Mm.
Janaba ita ma za mu ji a nan gaba menene janaba, da kuma ainihin al'ada, wato abin da ake nufi da ainihin haila kenan ta mata.
Na'am. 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 Mm.
Sannan kuma da taɓa mamaci.
Na'am.
Mamaci idan ya mutu, mun faɗa a can baya, ainihin shi taɓa mamaci idan mutum ya mutu kafin a yi masa wanka, to idan mutum ya taɓa, ba wai kawai alwala ta kama shi ba, sai ya yi wanka, ko ba haka ba?
Mm. Na'am. Mm. Na'am. Mm.
Wanka ya hau kansa, wankan taɓa mamaci shi ma idan Allah ya nuna mana za mu yi magana akan wannan.
Mm. Mm. Kan shi taɓa.
Na'am, akan shi wannan.
Na'am.
To na
Wato ƙila za mu zo nan gaba ba mujarradin taɓa kawai don mutum ya taɓa gawa ba. Ƙila akwai asbab ɗin da ke tabbata.
yauwa akwai dai hukunce-hukuncensu, yaushe ne in mutum ya mutu in aka taɓa shi zai zamanto cewa wanka ya wajaba, yaushe ne in an taɓa shi wanka bai wajaba ba, alwala ba ta wajaba ba.
Na'am. Yawwa. Mhm. Yawwa. Mm.
Irin wannan Allah ya so ya yarda, idan Allah ya kai mu da rai da lafiya mun zo kan wajen, za mu yi bayanin sa yadda ya kamata insha Allah.
Mm. Insha Allah. Masha Allah.
A taƙaice waɗannan abubuwa su ne waɗanda idan ɗaya daga cikinsu ya samu, to zai zamanto cewa alwala ta lalace ko alwala ta karye kamar yadda muke faɗa.
Na'am. Na'am.
Sannan in muka kalla za mu ga cewa akwai abin da ya keɓanci maza ne kawai.
Na'am.
Afuwan, akwai abin da ya keɓanci mata ne kawai, amma sauran abubuwan za mu ga yawanci maza da mata ne.
Haka. Musharak ne.
Kaga abin da ya shafi ainihin haila da kuma abin da ya shafi ainihin istihaza, wannan al'amari ne wanda ya shafi mata kawai.
Mm. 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 Da jinin biki. Na'am.
Na'am. To amma sauran ainihin abubuwa ɗin za mu ga cewa da maza da mata kowanne hakan yana iya
Mm.
Faruwa da shi.
Yana iya faruwa a kansa.
Na'am.
Don haka to kaga wannan abubuwan, sai wannan maganan nifas shi ma.
Na'am.
Nifas wato jinin haihuwa ko jinin biki, shi ma da zarar ya fito to ya zai zamanto cewa babu alwala, sai kuma an sake alwala, sai lokacin da aka samu tsarki, sai kuma shi ma hukuncinsa yana tafe in Allah ya nuna mana.
Na'am. Na'am. Insha Allah lazim.
Na'am.
Na'am. To Allah shiga malam, za mu so mu matsa gaba dangane da su tambayoyin da muke su.
Na'am.
Tunda dai har yanzu muna cikin shi ɓangare na alwala ɗin.
Na'am.
At malam, za mu so mu ji wanda ya yi alwala to ya yi sallah amma bai san alwalar tashi ta ɓaci ba sai bayan da ya gama sallah ɗin. To menene hukunci ɗin?
Na'am. Duk wanda ya zamanto cewa ya yi alwala sai ya zama bai san ba idan ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa ba su faru ba, kaga alwala tana nan.
Na'am. Mm. Haka.
To amma wani lokacin mutum alwalarsa takan kare, amma kuma sai ya zamanto cewa bai fahimci cewa alwalar tasa ta karye ba, wato bai fahimci cewa ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan sun same shi ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Misali, akwai baiwar Allah da ta taɓa irin wannan tambaya ɗin, bayan ta gama sallah ne sai kuma sai ta ga jini, kuma jinin nan sai ta fahimci cewa lallai tun ma kafin lokacin sallah ya shiga ya zo mata ma,
Na'am. Mm. Na'am. Ya zo. Mm.
ta zo mata kenan.
Na'am. Mm.
Kaga kenan ta yi sallah ne lokacin menene?
Lokacin da take al'ada.
Lokacin da take al'ada.
Mm.
To kaga wannan sallah babu ma zancenta.
Gaskiya ne.
Ko kuma mutum misali, mutum ya zamanto cewa ga wani kaya ya cire kayan jikinsa, bayan ya cire kayan jikinsa ya canza kayan, da can yana tsammani ya yi alwala kafin cire kayan jikin nasa, amma da ya zo ya cire kayan jikin nasa ya sa wasu ya sallah, sai daga baya sai waɗancan kayan da ya cire ya ɗauko su, sai ya fahimci fa cewa fa akwai fa najasa da ta fito daga jikinsa, ɗaya daga ko ɗaya bawali ne ko ainihin abin nan, sai ya fahimci cewa lallai fa kayan nan da ya sa najasa ta fito, alwalarsa ta karye, amma bai fahimci alwalar ta karye ba sai bayan ya idar da sallah, da ya duba kayan sai ya fahimci haka.
Mm. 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 Haka. Na'am. Mm. Sallah. Haka.
To don haka a nan hukunci shine alwala dai an yi ta babu tsarki, ko ba haka ba?
Matsala. Haka. Eh.
Don haka ce babu alwala kenan.
Haka.
Saboda haka a nan ya wajaba ne a sake sallah.
Mm.
Sannan duk wani aiki da ya sallah an yi ta babu tsarki, an yi sallah ba tsarki, tunda an yi sallah ba tsarki ya wajaba a sake sallar nan, ko ba haka ba?
Wato sallah dai an yi ta babu tsarki. Haka. Haka. Gaskiya ne. Mm.
Domin sharaɗin ainihin sharaɗin in za a yi sallah dole sai an yi menene?
Mm. Sai an yi
Sai an yi tsarki. Mun bayanin menene tsarki, ana nufin ainihin kamar wannan da muke faɗa, muna nufin alwala ko wanka ko kuma wato ainihin taimama.
Na'am. Na'am.
Sannan idan wannan alwalar tasa tunda babu ita, to kaga nan gaba duk abin da zai wani aiki da ya zamanto cewa sharaɗi ne sai ana da tsarki, to kaga bai halatta ya yi ba sai ya yi alwala, baya ga cewa sai ya sake sallah ɗin, ko ba haka ba?
Mm. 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 Haka. Mm.
Muƙaddara ba yanzu zai sake, ba yanzu zai ainihin yi sallah, sake sallah ba, ko kuma lokacin ta ya fita.
Mm.
Sake sallah ɗin nan ba bambanci, sawa'un a cikin lokaci ne, in a cikin lokacin sallah ne kaga i'ada kenan, zai sake sallah.
Haka. Mm.
In kuma bayan lokaci ya fita ne, sunansa menene?
Mm.
Qaza, ramuwa.
Haka. Haka.
Da Hausa mukan ce ƙara'i ko? To zai ramuwa, ko ba haka ba?
Haka. Mm. Haka haka. Na'am.
To zai ramuwa. Sannan wani aiki da yake sai da tsarki za a yi, to daman shi ai ba shi da tsarki, to dole ne sai ya sake tsarki sannan zai aikata wannan aiki din.
Gaskiya ne. Eh, haka ne. Mm.
Na'am.
To algata malam, za mu so matsawa tambaya ta gaba, wato nan kuma za mu koma kan duk muna cikin alwala ne, amma za mu koma kan mutumin da yake kokwanto.
Na'am.
Mutumin da yake kokwanto, menene hukuncin shi wannan kokwanto ɗin a cikin alwala? Wato menene hukuncin wanda yake kokwanto akan yayi alwala ko bai yi alwala ɗin ba? Na'am.
Da yawa za ka ga wani lokacin musamman sai ka ga mutum ya zo sai ya ringa kokwanton wai shin ya yi alwala ne ma ko bai yi alwala ba.
Na'am. Mm.
To a nan duk lokacin da mutum kafin ya zo ya sallah sai yake kokwanton ya yi alwala ko bai alwala ba, to kawai ya tafi ya alwala.
Na'am. Ko bai yi ba. Na'am. Mhm.
Hukuncinsa wajibi ne ya alwala.
Mhm.
Domin idan ya tafi ya sallah ba shi da yaƙinin ya yi alwala, ko ba haka ba?
Gaskiya ne. Mm.
Ita ku yin sallah bai halatta a yi sallah ba sai ana da yaƙinin an yi alwala.
Mm.
Kaga kokwanto ba zai amfanar da mutum a nan ba, me zai sai ya je ya alwala sannan ya sallah.
Mm.
Hakanan idan mutum yana cikin yin sallah kawai sai yake kokwanto, wai shin ma kwa sallan nan da yake yayi alwala ko bai alwala ba?
Na'am.
To a take sai ya katse sallan nan sai ya tafi ya je ya yi alwala, domin ba shi da yaƙini, ko ba haka ba?
Haka. Eh. Mm.
To amma akwai wani guri da aka yi rangwame. Bayan mutum ya idar da sallah, ya gama sallah, sai ya zo kawai sai yake kokwanto, to wai shin kwa sallan nan da ya yi mata ku da alwala ya yi ta nema ko ba alwala?
Mhm. Haka.
To a nan a ƙa'ida
Mm.
akwai ƙa'ida guda ɗaya, shine bai halatta mutum ya sako sallar mutum ba za ta inganta ba sai yana da yaƙinin ya yi alwala.
Na'am. Na'am. Haka.
In yana da yaƙinin ya yi alwala shine idan ya yi sallah, sallarsa ta inganta.
Na'am.
To yayin da mutum kafin ya sallah sai yake kokwanton ya yi alwala ko bai alwala ba, me ya wajaban masa?
Mm.
Ya wajabe ya yi alwala, sannan ne zai sami yaƙini.
Na'am. Alwala. Na'am.
In yana cikin yin sallah sai yake kokwanton ya yi alwala ko bai alwala ba, sai ya katse sai ya sake alwala.
Na'am.
Amma bayan ya idar da sallah fa, shi ma sai yake kokwanton wai sallan nan da ya yi kwa ya yi alwala ne ko bai yi ba.
Mm.
Kaga a bisa waccan ka'ida me ya waje bai yi?
Na'am. Mm.
Zai je ya alwala ne.
Gaskiya ne.
To amma a nan sai aka yi rangwame.
Mm.
Akwai ƙa'ida a cikin fiƙihu da ake ce mata ƙa'idatul faraq.
Na'am.
Wato wata ƙa'ida ce wai ƙa'idar gamawa.
Mm.
Wato tun da dai ka yi sallan nan, ka gama sallan nan, daga baya sai kokwanto ya zo, shin kana da alwala kai sallan nan ko ba alwala?
Haka. Mm. Na'am.
Sai aka ce to yanzu sallar ka ta yi, amma kuma dole ka sake alwala saboda duk wani aiki, ma'ana sallah ce kawai ta yi.
Mm. Mm.
Abu biyu ne muke da shi. Idan muka ce zai gina akan ba shi da alwala, to kaga ba shi da alwala ya sallah kenan.
Mhm. Haka.
To a nan sai aka ce to duk da cewa sai ka sake alwala, to amma sallar da ka je ka yi ta ka je a batta haka an karɓa, ko ba haka ba?
Mm. Ta yi. Mm. Mm. Haka.
To don haka ɗaya hukuncin fa na sake alwala yana nan, sai an sake alwala, sai a yi duk ayyukan da ya zamanto cewa sai an yi alwala ne za a aikata su.
Mm. Mm. Haka. Haka.
Nan kuma akwai shakku kuma wani lokacin.
Mm.
Wani lokacin kuma shakku mutum yake, shin wai maganar farko da muka faɗa, mutum yana shakku ne aka yana kokwanto cewa wai ya yi alwala ne ko bai alwala ba.
Mm. Ko bai yi ba.
Akwai wani nau'i daban ɗin na kokwanto, shi kuma a'a ya san ya yi alwala ɗin, ya tabbata ba shi da kokwanto akan ya alwala ko bai alwala ba.
Mm. Mm.
Amma bayan ya gama alwala ɗin, sawa'un ya shiga sallah ne ko bai shiga sallah ba, yana cikin sallah ne ko baya cikin sallah, ya gama, da zarar ya gama alwala sai yake kokwanto, to wai mako ya yi alwalan nan yadda ya kamata ya yi ta kuwa?
Na'am. Mm. Mm. Ko bai yi ba.
Ingantacciyar alwala ya yi ko ku a'a akwai wata matsala a cikin alwalar tasa, akwai wani abu da ya kamata ya yi bai ba. Matuƙar wannan iya kokwanto ne, shakku yake yi, to wannan ba zai kula da shakkun nasa ba, sai kawai sai ya je ya ci gaba da ainihin sallah da duk al'amuran da ya zamanto cewa sharaɗi ne sai ana da tsarki za a yi su, sai ya je ya yi.
Na'am. Mm. Mm.
Kun ga kulasan maganan nan menene? Shakku kala biyu ne.
Haka.
Wani lokacin mutum zai shakku akan asalin shin ya yi alwala ko bai alwala ba, wannan mun faɗe shi ko.
Ko bai yi ba. Mm. Mm.
Sannan na biyu kuma wani lokacin mutum ya san ya yi alwalar, amma kuma yana kokwanton shin ya yi ingantacciyar alwala ce ko kuma bai yi ba.
Ko bai yi ba. Mm.
To a wannan na biyu ɗin ba zai kula da shakkun nasa ba, sai ya rabu da shi kawai, tunda ya san ya yi alwala ɗin, sai ya ci gaba kawai da sauran ainihin ibadunsa.
Mm. Haka. Na'am.
Wannan kenan a taƙaice.
Na'am.
Na'am.
To alhamdulillah. Allah shiga ta malam, za mu so mu ji wato dai har yanzu dai muna cikin ita alwala ɗin.
Na'am.
Za mu so mu ji to me yasa ma wai ita alwala ake yin ta?
Na'am.
Mm.
Akwai abin da a fiƙihu ake ce masa ghayatul wudu, wato mutuƙa, wato alwalan nan da ake yi saboda me ake yi, wato wace mutuƙa ake yin haka, Hausa ta yi daidai ko?
Na'am. Na'am. Mm. Mhm.
Wato me hadafi, saboda wace manufa ake yin alwala, me zai sa ake, me isa ake yin alwala.
Mm. Mm. Haka. Haka.
Akwai abin da ake gaya masa cewa wani lokacin muna da alwujub
Na'am.
annafsi, wani lokacin muna da alwujub alghairi, ko kuma alwujubul muqaddami.
Mm. Na'am.
Wannan alwujubul ghairi ko kuma alwujubul muqaddami shi akan kansa wajibi ne, amma ana yin sa ne saboda wani abu za a yi nan gaba wanda shi wannan abun shi ma wajibi ne, amma sai an yi wannan ɗin za a yi shi.
Na'am. Mm. Mm. Mm.
Wato wannan muƙaddima ne na aikata wancan.
Haka.
Mu ƙara yin gwari-gwari.
Na'am.
Akwai wasu ayyuka waɗanda idan za a yi su to sai an yi alwala.
Na'am.
Alwala ɗin ta zama muƙaddima ce ta yin waɗannan ayyuka ɗin.
Mm.
Idan ba a yi alwala ba, to waɗannan ayyukan ko dai su zama cewa ba su inganta ba, ko kuma su zamanto cewa ya haramta ma mutum ya zama ya yi wannan aikin, ko kuma ya zamanto cewa a'a, akwai wani abu ne da mutum yake sanya, yana sanya alwalan nan don ya samu ya kasance a cikin tsarki ya samu lada.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
To idan muka kalli waɗannan abubuwa ɗin, muna cewa alwala ana yin ta saboda wasu abubuwa kimanin guda biyar ko sama da haka.
Mm. Na'am. Gaskiya ne.
Na farko, alwala sharaɗi ce ta ingancin wasu ayyuka.
Na'am. Mm.
Wato ayyukan zai iya yiwuwa ba a ce haramun ba ne in ka aikata wannan ayyuka ɗin, amma kuma ba su inganta ba, don haka aikin da bai inganta ba ba za a karɓa ba.
Mm. Gaskiya ne.
Wato gayatuhu hurma ɗin wad'iyya ce, hukumu ne wad'i.
Mm. Na'am.
Idan ka je kai sallah ba kai alwala ba, to sallan nan ba ta yi ba.
Mm.
Mutum ya aikata sabo bai aikata sabo ba, wannan wata magana ce daban, ko ba haka ba?
Mm. Wata magana ce.
Amma dai zai iya zuwa ya sallah ɗin ko?
Mm.
Amma ita wannan sallar sunanta ɓatacciya saboda me?
Mm. Mm.
Ba a yi alwala ba aka yi ta.
Ba alwala. Haka.
Don haka a nan alwudu'u sharɗun li sihhati sala.
Gaskiya ne.
Wannan alwala sharaɗi kenan, sharaɗi ce ta ingancin wasu ayyuka, ɗaya kenan. Na biyu, wani lokacin alwala sharaɗi ce ta halacci. Can inganci muka ce, akwai bambanci tsakanin inganci da halacci.
Da halacci. Na'am.
Nan alwala sharaɗi ce ta halaccin yin wasu ayyuka.
Na'am.
Me ma'ana sharaɗi ne? Sharaɗi ce ta halacci. Wato idan da mutum zai je ya aikata waɗannan ayyukan ba tare da ya alwala ba, to ya aikata haramun, za a rubuta masa zunubi.
Na'am.
Sannan kuma wani lokacin alwala sharaɗi ce ta cikar wasu ayyuka.
Na'am.
Wato aikin da za ka yi ba alwala ya yi, amma kuma in kana son ya zama cikin kamala, ya zama cikakken aiki da Allah zai ba wa mutum cikakken lada, to ya yi shi da alwala.
Mm. Mm. Haka.
Wani lokacin kuma alwala takan kasance sharaɗi ce ainihin, wato mutum yana son ya kasance a cikin tsarki ko da yaushe,
Na'am. Mm. Da'imul wudu.
to sai ya alwala.
Na'am.
Wani lokacin kuma akwai abubuwan da idan mutum ba shi da alwala makruhi ne ya aikata su.
Mm.
Farkon karatun nan mun yi bayani menene wajibi, menene haram, menene mustahab, menene makruh, menene mubah.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Mm. Mm. Mm.
Mun faɗi waɗannan.
Mm.
Ala ayi halin akwai abubuwan da makruh ne aikata su, wato idan mutum ya aikata su ba zunubi, amma in bai aikata ba zai samu lada.
Mm. Mm. Mm.
Shi ake nufi da makruh. To wani lokacin wannan abin da yake makruhu ne in an aikata shi ba zunubi, amma an bar shi da lada, to idan aka yi alwala sai ya zamanto cewa karhancin ma babu.
Mm. Na'am. Mm.
Liraf'il karaha, ita alwalar za ta ɗauke karhanci ɗin, babu karhanci ɗin na wannan ayyuka ɗin.
Na'am. Mm. Na'am.
Waɗannan wannan abubuwan a taƙaice kimanin guda biyar. Wato na farko, alwala sharaɗi ce ta ingancin aiki, ko kuma alwala takan kasance sharaɗi na halaccin aiki, ko kuma alwala takan kasance sharaɗi na kamala aiki, ko na mutum ya kasance cikin tsarki, ko Ko kuma sharaɗi na ɗauke karhanci.
Na'am. Na'am.
Wannan a taƙaice shine dalilin da yasa ake yin alwala.
Gaskiya ne.
Na'am.
Ƙila in abun ɗan so ɗan yi magana da su masu sauraro, musamman masu kallo afwan, musamman saboda shi wannan sabon sat da muka hau, ƙila 'yan uwa da yawa da ba su kama mu, to ƙila za su kasance yanzu yau shine ganin program ɗin farko, wannan shiri na farko gare su.
Mm. Mm. No. Na'am.
To ƙila akwai ba su rasa tambayoyi da yawa a cikin ƙwaƙwalansu da wasu abubuwa, tana yiwuwa mun riga mun wuce su.
Mm. Na'am. Na'am.
Ko ƙila kuma akwai wasu waɗanda ƙila za su yi, to su dai ƙara saurara mu insha Allahu nan gaba kaɗan shi wannan abun yana da ci gaba, ba iyaka ke gare shi ba.
Mm.
To Allah shiga fata malam, idan abun in dawo ne a cikin shi shirin namu, zan so dangane da abu na farko, wato cewa me ake nufi da alwala sharaɗi ce ta ingancin sallah.
Na'am. Na'am.
Farko za mu so mu ji wannan, ƙila ba ni kaɗai ba hatta su masu kallo.
Na'am, wato alwala sharaɗi ce ta ingancin wasu ayyuka, daga ciki akwai sallah.
Akwai sallah. Na'am.
Wato kaman abin da muka faɗa, mun faɗi meye bambanci tsakanin sharaɗin inganci.
Mm. Na.
Sharaɗin inganci ma'ana za ka iya aikata wannan aikin.
Mm.
Ba a yi maganar saɓo, wato inda mutum zai zo ya sallah mu gan shi kawai yana ta ruku'u da karatunsa da sujada amma ba alwala.
Na'am.
To a nan ba a ce ya yi zunubi ba, amma ba sallah.
Mm. Mm. Wani abu yake daban.
Wani abu yake daban, wani yana dai ta ɗan mammotsa jikinsa ne ya sama ya ƙasa, ko ba haka ba ne, amma babu sallah.
Mm. Ba sunan shi sallah ba. Na'am. Haka. Mm.
Wani tana iya wani ya tambaya, to kuma in ya zamanto cewa yana yi ne don reni ko wulaƙanci ko kuma wani abu dai izgili ga addini, wannan kuma wani hukunci ne daban, ko ba haka ba ne, wani hukunci ne daban.
Izgili. Mm. Na'am. Na'am.
Yanzu mu ƙaddara da mutum zai zo ko yana koya wa mutane sallah ne misali, sai ya zo ya farba ba shi da alwala misali, sai ya kabbar ya yi iƙama ya komai ya kabbara ya sallah ya gama ya idar.
Na'am. Mm. Na'am.
Kaga ba sallah ya sallar bata inganta ba saboda me?
Gaskiya ne, saboda babu alwala.
Babu alwala. Kaga a nan ba za a ce yayi izgili ba ai, ko ba haka ba.
Haka.
Ala ayyi halin in dai mujarradin mutum yayi sallah ne ba alwala zai iya yi, amma ba sallar, bai yi sallah wacce aka ce ita ake so.
Na'am. Gaskiya ne.
Wato Allah yana son ya yi umarni da a yi sallah wacce aka yi mata alwala.
Ma alwala.
Da aka sallar da ba a yi mata alwala ba da ita da babu du ɗaya ce, du ɗaya ne a wajen Allah tabaraka wa ta'ala.
Mm. Mm. Haka.
Saboda haka ba alwala ba kawai, ba sallah ba kawai.
Mm.
Hakanan idan da mutum ya manta wani ɓangare na sallah,
Mm.
saboda idan mutum yana cikin sallah za mu zo a nan gaba, yayin da mutum yake yin sallah tana iya yiwa ya manta kamar ainihin sujada.
Mm.
Maimakon ya sujada guda biyu a cikin raka'a ɗaya, sai guda ɗaya sai ya manta.
Mm.
To kaga ai zai rama wannan sujada ɗin.
Mm.
Ko kuma ya manta tashahhud, tahiyya muke cewa da Hausa ko, bai yi ba.
Mm. Na'am. Haka.
Kaga bayan ya idar da sallah zai rama.
Mm.
To shi ma wannan sujada ƙwaya ɗaya ɗin da wannan tahiyya ɗin da aka manta tashahhud ɗin, to sai da alwala za su inganta.
Mm.
Wato sallah ko wasu ɓangarori na sallah da in an manta su ake ramawa bayan an yi sallah, to ba za a yi su ba sai da alwala.
Haka. Mm. Mm.
In ku aka yi su babu alwala, da su da babu duk ɗaya ne.
Mm. Gaskiya ne.
Sannan sallan nan ba bambanci, sallah ta farilla ce ko sallah ta mustahabbi ce.
Na'am.
Misali ga wata nafilfilu, ai muna da nafilfili ko?
Mm.
Akwai arrawatibul yawmiyya da ake faɗa, wasu nafilfili, sallah ma dai ko ma wace irin nafila ce.
Na'am. Mm.
Sallah a matsayinta na sallah, sawa'un wajiba ce ko nafila ce, to mutum ba zai zo ce to tunda sallar nan ai nafila ce, ai ba sai ba ta wajiba ba ce, to ai ba sai an yi alwala ba.
Mm. Mm. Wato ba wajibi ba ce. Mm.
A'a, in har mutum yana son yayi wannan nafila din Allah ya bashi lada, to akwai sharaɗinta sai ka yi alwala, sannan in kai wannan nafila din sai Allah ya baka lada.
Mm. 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 Gaskiya ne.
Amma idan mutum ya zo kawai ya yi sallah ba alwala din a matsayinta na nafila, to wannan sallar da ita da babu du ɗaya ce, bata inganta ba.
Mm. Mm.
Sannan har ila yau sallah, bayan sallah da muka faɗa, banda sallah da ake wa ainihin mamaci.
Na.
Akwai sallah da ake ta jana'iza ko? Ita wannan sallah ta jana'iza ba wajibi ne sai an yi alwala ba.
Mm. Na'am.
Za mu zo kanta.
Mm.
Don kada a ji mun ce sallah sharaɗi ne, sharaɗin ingancinta sai an yi alwala.
Sai an yi alwala. Mm.
To banda sallar mamaci, banda sallar gawa, banda sallar jana'iza.
Gawa. Mm.
Na haka sallar jana'iza za mu zo mai bayani a nan gaba, ba sharaɗi ne sai an yi alwala take inganta ba.
Na'am. Mm. Na'am.
A'a, ko babu alwala in an yi ta, ta yi, ta inganta.
Mm. Ta inganta. Na'am.
Na'am.
Mm.
Sannan akwai ɗawafi.
Mm.
Ɗawafi kala-kala ne.
Na'am.
Akwai ɗawafi da yake na umara ne.
Mm.
Idan mutum ya zai yi umara sai ya ɗawafi, ko zai yi hajji sai ya ɗawafi.
Mm. Na'am.
To duk ɗawafin da yake ɓangare ne na umara ko ɓangare ne na hajji, to dole ne sai an masa alwala.
Na'am. Mm.
Sawa'un hajjin nan da umaran nan haji ne na farilla ko haji ne na mustahabbi, ma dama wannan ɗawafin ɓangare ne na hajji ɗin, to sai an masa alwala zai inganta.
Ko mustahab. Mm. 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 Haka.
Amma akwai wani nau'i na ɗawafi, shi ana son mutum yanzu muƙaddara mutum ya je aikin hajji sai ya yi umara.
Na'am. Na'am.
Kaga daga cikin umara bayan misalin mutum ya sa kayan ihram, libasul ihram, kaga in ya shigo cikin Makka me zai?
Mm.
Idan ya je kaga zai yi ɗawafi, ko ba haka ba ne, zai yi jifa.
Mm. Mm. Mm.
To wannan ɗawafi ɗin kaga ɓangare ne na cikin umara, ko ba haka ba?
Mm.
To wannan ɗawafin wajibi ne ya masa menene? Wajibi ne ya masa alwala.
Haka.
To idan yana zaune a cikin Makka kuma mustahabbi ne da mutum ma ya je ya sallah gwanda ya yi ɗawafi.
Eh.
Mustahab ne mutum ya ringa yawan ɗawafi. Duk sanda mutum ya je ainihin ya shiga cikin harami na Makka ya yi ɗawafi, yana da lada mai yawa.
Mm. Mm. Haka. Mm.
To wannan ɗawafin kaga ba ɓangare ne na umara ba, tunda ya riga ya yi umararsa.
Haka. Mm.
To wannan ɗawafin wanda ake son mutum, wato mutum zai iya zuwa shiga harami da safe, mustahab ne ya ɗawafi.
Mm. Haka.
Ya je da rana, to mustahab ne ya ɗawafi.
Haka.
Ya je da yamma, to wannan ɗawafin shine ba wajibi ba ne sai an yi masa alwala ba, tunda ba ɓangare ne na hajji ba kuma ba ɓangare ne na umara ba.
Mm. Mm. Mustahabi ne. Mm. Alwala. Na'am. Gaskiya ne.
Amma duk ɗawafin da yake ɓangare ne na hajji ko umara, to sawa'un wannan hajji da umara ɗin na wajibi ne ko na mustahabbi ne, ma dama ɗawafin na juzi'i ne na ainihin hajji ko umara, to ba zai inganta ba sai an yi masa alwala.
Mm. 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 Na'am.
Wannan a taƙaice kenan dangane da wannan ainihin kasantuwa alwala sharaɗi na ingancin aiki.
Na'am.
Na'am.
To ƙila za mu so wucewa gaba kan za mu ga wasu ƙasashen na musulmi.
Na'am.
Za ka ga suna rubutu, a rubutun sunan Allah ne suke rubutawa, ko kuma za ka ga a jikin shi wannan tuta ɗin ko kuma wani abu makamancin haka, ƙila za mu iya ganin cewa sunaye ne na ma'asumai, wato annabawa ko kuma ma'asumai wanda suka fito na Ahlul Bait alaihimus salatu wassalam.
Na'am.
To shin taɓa su ba alwala ɗin ko kuma taɓa sunan Allah dole ne sai da alwala da sunan annabawa, ko akwai wata mahanga haka?
Na'am. Na'am.
Na'am.
To kaga a taƙaice wannan tambaya ɗin kenan tana komawa ga ainihin haramci ɗin nan. Alwala sharaɗi ne na halaccin wasu ayyuka.
Mm. Haka. Mm.
Wato sharaɗi a kasantuwa alwala sharaɗi ce ta halaccin wasu ayyuka.
Mm. Mm.
Ta ya halatta ka aikata wasu ayyuka amma idan kana da alwala.
Gaskiya ne.
Idan kuma ba ka da alwala to haramun ne ka aikata waɗannan ayyuka ɗin.
Mm. Ka aikata ayyuka ɗin. Na'am.
Kamar misali ainihin taɓa rubutun Alƙur'ani.
Mm. Na'am.
Abin da ya kamata mu fahimta shine idan muna maganar taɓa rubutun Alƙur'ani, shi rubutun Alƙur'ani ba tare da ko a ina yake, sawa'un a jikin takarda ne, a jikin bango ne, a jikin ƙarfe ne, ko a ina yake rubutun Alƙur'ani, to mutum idan ba shi da alwala shi wannan rubutun haramun ne mutum ya taɓa.
Mm. Mm. Haka. Na'am. Mm. Na'am. Mm. Allah.
Ba muna maganar takarda ba, ko ba haka ba, ba ainihin takardar muke magana ba, shi rubutu, gundarin rubutun mutum ya zo ya saka hannu ya taɓa ainihin rubutu ɗin, to matuƙar mutum ba shi da alwala haramun ne ya aikata haka.
Na'am. Mm. Mm. Gundarin rubutun. Mm. Na'am. Na'am.
Don haka rubutun Ƙur'ani ko a ina yake a rubuce, ko a jikin me yake a rubuce, haramun ne idan ba a da alwala a taɓa shi.
Mm. Mm. Haka.
Hakan nan Ƙur'ani ɗin nan ba bambanci, sura aya ce, sura ce, kai ko da harafi ne misali da su da nufin wannan harafin na Alƙur'ani ne.
Mm. Mm. Mm.
Misali mutum ya zo ya rubuta ba'un, yana nufin fa wannan ba'un ɗin ta bismillah ce, bismillah ce a Ƙur'ani yake nufi, to haramun ne a taɓa in dai ba alwala.
Haka. Mm. Mm. Haka, in dai ba alwala. Mm.
Sannan bai halatta wannan kuma taɓawa ɗin da muka ce haramun ne ba fa sai da hannu ba.
Mm. Na'am.
Matuƙar mutum ba shi da alwala, jikin mutum gaba ɗaya bai halatta ya taɓa Ƙur'ani ba.
Mm. Haka.
Da fuska ne, da harshe ne, da hanci ne, da ido ne, da kun, da kowane ɓangare na jikinsa bai halatta ya taɓa ainihin rubutun Alƙur'ani ba.
Na'am.
Haka nan abu na biyu a wannan janibin shine amsar wannan tambaya shine taɓa sunan Allah.
Mm. Haka.
In dai wannan suna ne na Allah Tabaraka wa ta'ala ko ainihin siffofi waɗanda wannan siffa ɗin kawai ta Allah ce, to bai halatta
Mm. Na'am. Sun keɓance Allah ta'ala. Mm.
a taɓa ba.
Mm. Na'am.
Bai halatta a taɓa ba.
Mm.
Don haka idan mutum ya taɓa ba shi da alwala, kaga ya aikata menene?
Na'am.
Saɓo, ya samu zunubi saboda ya taɓa sunan Allah ko siffa wacce take kawai ta keɓanta da Allah ne, ya aikata saɓo.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Hakan nan sunayen annabawa.
Na'am.
Wannan zai zama amsa ga wasu wanda suke ganin makarantar Ahlul Bait sai kaga suna ta ƙoƙarin, mun sha faɗa kullum duk sanda muka yi wannan zaman, saboda makarantar Ahlul Bait wato akwai masu ƙoƙarin wannan haske na iyalan gidan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama su ainihin doɗe shi ta hanyar ƙirƙira abubuwa ƙaryace-ƙaryace su dangana shi ga wannan makaranta ɗin.
Mm. Haka. Mm. Sai sun rufe shi. Na'am.
Har mun sha maimaitawa, mun sha maimaitawa, har wasu suna ganin cewa ai makarantar Ahlul Bait ma suna da Ƙur'ani ma nasu na kansu.
Na'am.
Wanda a wannan irin wannan zama ɗin mun faɗa, mun faɗa muka ce mutum ma ya yarda cewa wani zai iya Ƙur'ani na kansa, to ya ƙaryata Alƙur'ani.
Yawwa. Alƙur'ani gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Mm.
Domin Allah ya ce la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfi.
Mm. Wa khalfihi. Na'am.
Allah ne ya faɗi haka.
Mm.
Ko ba haka ba?
Mm.
Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun.
Innahu lahafizun.
Allah da kansa ya ce inna, Allah rantsuwa ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la.
Na'am. Mm. Mm.
La ce wallahi mu muka saukar da Alƙur'ani kuma mu za mu kare Alƙur'ani din.
Hafizun. Mm.
Ya ne za mu kare Alƙur'ani?
Mm.
Ta hanyar wata ɓarna ba za ta riski Alƙur'ani ba, ta bayansa ne ko ta gabansa.
Mm. Mm.
Ma'ana ba a isa a cire wata aya a Ƙur'ani ba, kuma ba a isa a ƙara wata aya ba, ballantana kuma wani ya zo ya ƙirƙiri Alƙur'ani.
Mm. Haka. Mm. Ɗaya daga cikin mu'ujiza ta Alƙur'ani kenan.
Yau daga cikin mu'jiza Alƙur'ani ne Allah Tabaraka wa ta'ala aka yi ƙalubalanci ainihin masu fasahar zamanin annabi.
Mm. Mm.
Aka ce in kun isa, da mutum da aljan za su haɗu a kan su zo da irin wannan Alƙur'ani ba za su iya ba.
Mm. Mm. Ba za su iya ba.
Ko da za a yi taimakekeniya ne tsakanin mutane da aljanu.
Mm. Mm.
Aka ce su zo da irin wannan ƙur'anin ba za su iya ba.
Mm.
Aka ce to su zo da su surori guda 10, ba wanda zai iya.
Mm.
To duk wannan mu'ujiza din sai a zo a cika mutane a ce wai shi'a, aka ce su zo da aya ba za a iya ba.
Aka ce masu zo da aya. Mm. Mm. Mm.
Duk wannan mu'ujiza ta Ƙur'ani, duk wannan ayoyi da Alƙur'ani ya faɗa, sai wani ya zo ya ce 'yan shi'a suna da Ƙur'ani nasu daban.
Mm.
Kaga shi a kan kuma wani ya da shi mai cewa 'yan shi'a suna da Ƙur'ani daban, to yana ƙaryata Alƙur'ani ne.
Kuma wani ya yarda. Mm. Mm.
Alƙur'ani ya ce la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfi inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun.
Mm. Min khalfi. Lahafizun.
Allah ya ce ba za a taɓa iya zuwa da irin Alƙur'anin nan ba, ko da da mutum da aljan za su haɗu su taimake keniya ba za su iya zuwa da Alƙur'ani ba. To ya kamata mu fahimta, duk wanda zai ce mana shi'a suna da ƙur'ani nasu, to ƙarya yake.
Mm.
Ka ce masa ƙarya kake, ka saba maganar ƙur'ani.
To.
To ai kuma ba haka da faɗin ƙila gafata malam, za mu so ƙila su kansu masu cewa akwai Alƙur'ani daga shekaru ɗaruruwa yau da suke iddiayin cewa Shi'a suna da Alƙur'ani, amma har yanzu an rasa mutum ɗaya ƙwara ɗaya da zai zo da wannan Alƙur'ani ya ce yau gashi shine Ƙur'anin Shi'a.
Shekara 1000, sama da 1000, babu. Akwai wata kisa da muka taɓa ainihin, duk da bil munasaba ne, ana magana ne akan Alƙur'ani, ana magana akan Alƙur'ani.
Na'am. Haka.
Wani bawan Allah yake cewa shi ya yi tafiya, yana ce shi'a yake, shi'a suna da ƙur'aninsa, sai ya ce to shi yau dai zai ƙure, zai ƙure.
Mm. Mm. Shi'a.
Sai ya ce bari ya tafi ƙasar Iran.
Mm.
Idan ya tafi ƙasar Iran sai ya je ya gani da kansa.
Mm. Mm.
Da ya yanki tikitinsa ya tafi ƙasar Iran.
Mm.
Da ya je sai ya tafi ainihin babban birni Tehran kenan.
Haka. Mm.
Ya je guraren da ake sayar da littattafai, ya ga ƙur'ani, ya je ya siya a kasuwa.
Na'am.
Ya siya a kasuwa. Ya buɗe ƙur'anin nan tun daga farko har ƙarshe dai irin ƙur'anin nan dai da yake a Najeriya, wannan ƙur'anin da yake a Saudiya, wannan ƙur'anin da yake a India, wannan ƙur'anin da yake a ko'ina a faɗin duniya.
Mm. Mm. Mm.
Ya ce shi dai ya gani a Iran.
Ya ga dai shi ne. Mm.
Sai ya ce to na siya gurin wannan, bari in ƙara kewayawa wani gurin sai da ƙur'anin in siya.
Mm.
Kai bari in je in ɗora kaina a hannun ƙur'anin da kaina kawai sai in ɗauka in ce wannan nawa ne.
Mm. Mm.
Wai kada ma wajen ɗaukowa a ganni ma kaman baƙo-baƙo sai a ɗauko min wani ƙur'anin daban.
Mm.
Ya ga dai ya ɗauka da kansa ɗin shi ne dai ƙur'anin dai. Sai ya ce a to ai shi kenan bari ya tafi birnin Qom inda ake ainihin ziyarar Sayyida Ma'asuma.
Mm. Mm. Tunda can ne birnin ilimi ƙila.
Yau can ne birnin ilimi, watakila nan an kashi ne babban birni don a yaudari mutane.
Haka.
Da ya je can shi ma ya je duba, ya shiga cikin inda ake ziyara, sai ya ga kanta ƙur'anai da kowa yake ɗauka ya karanta.
Mm.
Sai da ya bari wani ba'irani ya ajiye ƙur'anin sai ya je ya ɗauka, sai ya buɗa.
Mm.
Da ya buɗa shi sai ya ce ah, shi wancan dai ƙur'anin da ya siya a ci shi ne dai irin wannan, irin dai na Najeriya nan, shi ne dai ƙur'anin.
Mm. Haka. Mm.
Sai ya ce kai bari yanda zai yi, bari ya tafi Mashhad, haramin Imam Rida alaihi salam.
Mm. Mm.
Shi ma can da ya je kawai sai da ya duba ya ga inda mutane suke ɗaukan ƙur'ani, kawai sai ya je ya ɗauki guda biyu sai ya fito da shi ya saka a jaka.
Mm. Mm. Mm.
Da ya saka a jaka ya gama yawonsa a Iran, ya gama yawonsa ya ɗauki, kada mu ce masa ya sata tunda bincike yake yi.
Ya ma sace dai za a ce. Tunda ba bashi aka yi ba. A to ai sata ce.
To shine sai ya tafi, sai da ya koma can ƙasarsa sai ya duba yake ganin cewa lallai wannan magana ta cewa ya je duk inda ya kamata ya je ya zama ko bisa tsautsayi ya ritsa.
Mm.
In ɗakin littattafai ne ya je, in gurin da ake duk guraren ibada ya je, shi babu wani yake cewa to lallai kuma gashi mutane dare da rana ana ta amfani da ƙur'anin, shine dai shine yake aika da saƙo haramin.
Mm. Suna. Haka. Mm.
To da Allah ya ɗau ƙur'ani guda biyu a yafe masa ga dalilin da ya sa yi.
Mm. Yawa. Eh.
To bil munasaba ba cikin, amma duk dai magana ne na hukunce hukunce muke, dan yana da kyau irin waɗannan abubuwa ɗin gaskiya.
Mm.
An ce in mafaɗin magana zai zama wawa, to ai shi mijiyinta bai kamata ya kasance ainihin wawa ɗin ba, ko ba haka ba.
Mm. Maji. Mm. Haka. Mm.
Duk wawan da ya ce shi'a suna da ƙur'ani nasu, sai a ce masa to kai ba haka ba ne, ƙarya kake domin ka ƙaryata alƙur'ani mai girma, ko ba haka ba.
Mm. Mm.
Wannan a taƙaice. Don haka kuma har ila yau ake cewa ai shi'a ba sa girmama ainihin Ka'aba, ba sa girmama alƙur'ani.
Mm. Mm. Mm.
To daga cikin mun faɗa muka ce ɗawafi sawa'un na farilla ne ko na sunna, ma dama ko na musabi, ma dama juz'i ne na ainihin hajji ko umra, sai an yi alwala.
Mm. Mm. Mustahabi. Mm.
To sannan ba ma nan ba, a makarantar Ahlul Baiti ya bai halatta ga mutum ya shiga birnin Makka ba, ba fa harami ba,
Mm. Mm.
garin Makka, birnin Makka, bai halatta mutum ya shiga birnin Makka ba face sai ya yi har ihrami.
Haka. Mhm.
Idan ya yi ihrami sannan kuma sai ya je ya yi ɗawafi, sannan ya halatta ya shiga cikin Makka ya gudanar da al'amuran da zai gudanar.
Na'am. Mm. Na'am.
Saboda girmama Ka'aba, saboda girmama haramin Allah.
Mm. Gaskiya ne.
To a taƙaice wannan kenan, za mu ɗora.
To kila kafin algata malam, kafin mu ɗora ɗin, za mu so mu je hutun rabin lokaci.
Na. To masha Allah.
Insha Allah kila sai idan mun dawo ɗin sannan sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
Na.
A masu kallon mu da bibiyar wannan shiri namu mai albarka, hukunce-hukunce a addinin musulunci, za mu tafi hutun rabin lokaci wanda insha Allahul azim sai mun dawo, da fatan za ku kasance tare da mu.